Lokacin da ake cewa fitina daban, jihadi daban, kada ka ɗauka tsoro ne. Shi rai a wajen mai hankali babu abin da ya kai shi kima da daraja in ka cire addini. Shi yasa duk mai hankali da tunani wanda yake cikin hayyacinsa ba ƙwaya ya sha ba, to ya san rayuwa ba a bar wasa bace ba. Duk ɗan adam ya san zai mutu, amma mai hankali baya yadda ya mutuwar banza, iyayensa ya yi mutuwar kirki, ya yi mutuwar kyau. Domin haka Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana sai kuna mutanen kirki. Kaga ba tsoro ba ne. Na san zan mutu, ka san zaka mutu, kuma kowa da ajalinsa, kuma kowa ba zai wuce ranarsa ba, amma mahaukacin ina ne ni zan je in mutuwar banza akan titi? In kai haka baka da hankali, baka san kanka ba, baka san kanka ba, ka yi asarar rayuwarka. Yanzu a wannan zanga-zangar da aka yi kwanan nan, ban sani ba ko kun ga bidiyon wani, ya ban tausayi ƙwarai da gaske, sai da na kwalla. An harbe shi yana cikin jini, ana kace la ilaha illallah, wallahi ya kasa, an yi an ya kasa faɗa. Abin takaici a ce ka rayu shekara 30, 35, ka zo mutuwa kai irin wannan mutuwar saboda baka da hankali. Ka tafi ka saci kayan mutane, kalmar shahada da tafi komai saukin faɗa ta gagare ka faɗa, da wasa Allah zai hana ka faɗa ta? Wallahi ka taɓo abin da ya fusata Ubangiji a kanka. Yana ni ku riƙe min hannu, zan mutu ba za ku riƙe min hannu ba. Wannan kalmar da ita ya cika. Dan san ko kun gan shi ba, an yi ta yaɗa shi a abin nan. To irin wannan mutuwar samarin mu suke so, da waɗanda suka ci amanar su suka jefa su a cikin bala'i, suke so su tafi su ƙare irin wannan wahalar a banza. Da haka ya kamata mu yi hattara, rayuwa tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Shi yasa Allah ya ce in ka kashe kanka sai yayi maka azaba, saboda ya nuna maka kimar ranka. Kaga dai ran na Allah ne, aro ya baka, amma ka kashe kanka ma Allah ya ce sai na hora ka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a halaka. Allah ya sa mu dace.